Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin tasharmu ta AA na Congo Production TV. Tashar da take kawo muku zafafan shirye-shirye masu faɗakantarwa, masu ilmantarwa, gami da nishaɗantar da ku. A yau ma ga mu da wata sabuwar waƙa wadda Auta MG Boy ya yi, ya sa mata suna Ya Kama Ni. Mai sauraro, kafin mu shiga cikin wannan shirin, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel, ka daure ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi mana liking da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu wanda muke sakar muku domin faranta muku rai, nishaɗantar da ku da ilmantar da ku da sakin sababbin waƙoƙi akai-akai domin nishaɗantar da ku da kuma ilmantar da ku da faranta muku rai. To wannan waƙa wadda ya sa mata suna Ya Kama Ni, waƙa ce ta musamman wadda Auta MG Boy ya yi. Idan ka saurari waƙar za ka ji kalamai daɗaɗa a cikinta, sannan kuma
waƙa ce ta masoya. Ya shirya sakin waƙoƙi sababbi waɗanda za su faranta muku rai a wannan shekarar. To wannan ita ma tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da ya saka a wannan shekarar, domin idan ka saurare ta ko ba ka sauraron waƙoƙinsa za ka saurara. Waƙoƙinsa akwai kalamai daɗaɗa, sannan kuma irin ƙoƙarin da yake bayarwa a masana'antar Kannywood za ka tabbatar da cewa yana yin ƙoƙari na musamman, sannan kuma waƙoƙinsa suna ƙara haskakawa a faɗin duniya. Yana da ɗimbin masoya waɗanda suke sauraron waƙoƙinsa, a dalilin haka yake faranta musu rai a kowane lokaci in ya saki waƙoƙinsa za ka ji kowace waƙa in ya sake ta za ka ji ta yi daɗi. Sannan kuma mai sauraro, kada ka manta, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel, ka daure ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi mana liking da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu a tasharmu ta AA na Congo Production TV. Mun gode.